Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a wannan fili mai tarin albarka, filin da muke bayani dangane da kaɗan daga cikin magunguna na man kwakwa. Kaɗan daga cikin maganin kwakwa, idan muka ce za mu faɗe su suna da yawa, amma abin da ya kamata mu kalata muku abin da zai samu. Shi man kwakwa asali, kafin mu faɗi mansa, ya kamata mu faɗi kaɗan daga cikin ayyukansa. Ita kwakwar cin ta kanta yana kawo ƙarfin haƙora. Idan an samu mutumin da yake da haƙora waɗanda suke suna da cin zuma, yawancin su yana wanke su da ikon Allah. Sannan shi kuma ɓawon na wajen wannan mai ƙarfin, idan aka same shi aka daddaka shi, aka zuba masa jar kanwa, aka dafa shi, insha Allah mai ciwon shuga yana shan sa sau uku ko daidai, in Allah da zai sauke masa ciwon shuga. Haka nan shi wannan ɓawon kwakwan, idan aka same shi aka daka, aka kunna masa wuta, kafin ya zama ya ƙone gaba ɗaya da yayi baki, a kashe, a daka shi, aka daka shi yayi lukui, sai a kwaɓa shi da man kwakwa. Idan mata suna shafa a kansu, da ikon Allah yana sa musu laushin gashi da kuma tsayin gashi. Ko ba da wannan kuma, ana samun masu matsala ta mahaifa, wacce mahaifa da take ba da matsala wajen zub da ciki. To babu laifi sai a samu man kwakwa. A wannan lokacin ana son a samu wanda ya kai shekararre, wanda ya daɗe, ma'ana wanda ya kace ya expire ba matsala. A same shi kamar guda biyu, sai a samu kwakwa kamar guda uku, sai a murza ta ko a gurza ta. Idan ta zama an gurza ta kamar yadda ake soya ta nan, to sai a zuba mata wannan kamar guda uku, sai a ɗaura bakin, sai a ɗora a sama, ta samu kamar sati 3 rana na dukanta. To bayan an sako, sai a matse, a ba mai wannan matsala da mahaifa take yawan zub da ciki, ya dinga shan cokali 2 da safe da yamma, da ikon Allah zai tsaya wannan zub da ciki da take. Ko baya da wannan kuma, shi man kwakwa akan haɗa shi da man zaitun da man na'ana'a, a haɗa shi kuma da man simsim, a haɗa shi da man a yake da suna alayyahu. Yin wannan an haɗa su tana shafa shi ma yana kawo mata kyan gashi da tsayin gashi da ikon Allah. Da mace da take son ƙarin nono, babu laifi, bayan abin da aka faɗa a can baya, a samu na'ana a daka ta, a kwaɓa ta, mace dinga sha tana shafa, shan ta dinga zuba cokali 2 wannan haɗin a cikin Lipton tana sha, sannan kuma kwaɓin ta dinga shafa kan nononta. Kuma an Allah ka samu brazier 'yar ƙarama, idan girma yayi to ta samu brazier 'yar ƙarama ta dinga sa, zai dinga matse shi. Idan kuma tana son da yawa ne, to sai ta sa brazier da ta fi ta yawa, sai ta dinga kwana da ita, in Allah da zai daga da ikon Allah. Ko ba da wannan man kwakwa, shansa a lokacin da yake buƙatar ni'ima ga ya mace yana taimaka, sha cokali 2 so biyu da so huɗu so uku da rana da rana da daddare da yamma, to Allah da yana kawo samun ni'ima. Baya da wannan, akan samu mutum take samu matsala, takan samu matsala ta warin gaba. To idan aka sami gishiri aka ɗumama shi ruwa da ruwa, ta yi tsarki da shi kamar sau uku, sai ta dinga samun auduga tana sawa a gefen gabanta, da ikon Allah yana kawo ɗaukewar warin gaba. Shan kwakwa, shan man kwakwa, da ikon Allah yana taimakawa wajen ƙara lafiyar gaban ciki. In aka ce gaban ciki, da hanta da ƙoda da saifa, duk wani abu da yake cikin ciki ne, za ka dinga shan cokali daidai sau ɗaya safe ko da daddare, don Allah da Allah zai baka wannan. Idan muka da shi ma ruwan kwakwan, an tabbatar da cewa ba wa yaro ruwan kwakwa ya sha kamar rabin kofi da safe kafin ya ci komai yana ƙara buɗe masa kwakwalwarsa, a sami yaro da hazaƙa sosai, yaro ko yarinya, duk wanda aka ba wannan babu laifi. Haka nan shan ruwan kwakwa yakan kawo taimako wajen kwantar da ciwon ciki. Mai ciwon ulsa idan zai dinga cin kwakwa wacce aka gurza ta, aka soya ta da man kwakwa, amma kar a soya su gaba ɗaya, ya dinga cin cokali ɗaya da safe da rana, da ikon Allah yana saukar da maganin ulsa insha Allah. Don haka wannan kaɗan kenan cikin wannan bayani dangane da kwakwa da abin da yake danginta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.